Faɗi yaya farashi zai kasance a kasuwa. To irin waɗannan babu imani tattare da su, babu tausayin talakawa tattare da su, kuma Allah ba zai sanya wa dukiyoyinsu albarka ba. Wanda yake bukatan Allah ya sanya wa dukiyarsa albarka shine wanda yake jin tausayin bayan Allah, irin yadda Usman dan Affan yi. Da haka kuma idan wani abu ya tashi na taimakon addini sai ga mutum ya kashe dukiyar, irin yadda Usman ya yi lokacin da za a tafi yaki, ya kawo raƙumi 100, ya kawo wannan, ya saye wata rijiya katuwa a wurin wani Bayahuda, ya ce a sha ruwan fi sabilillahi, ya kawo dukiya mai yawa. Manzon Allah yana jujjuya dukiyar yana cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba, zai hana shi shiga aljanna ba. Yayi duk abin da zai daga yau kan sai ya shiga aljanna. To kaga ni'mal malu salih lil abd salih. To idan da masu dukiyar mu za su fahimta ka ba sai su taimaka talaka ba, amma a ce ana cikin azumi, gero ya tashi, sukari ya tashi, komai ya tashi, sannan kuma sallah ta zo, atamfa ta tashi, yadi ya tashi, komai ya tashi. Har kawai da azumin ku ba mutane wahala, a zo sallah daidai lokacin da Allah ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. A daidai lokacin da za ku yi kabbara kuna masu neman yafiyar zunubanku, ku gode wa Allah kan ni'imar da ya muku, kuma a daidai lokacin kuma za ku musguna bayan Allah, sai ku ce ko kuma Allah zai ji tausayin ku. Abinda Allah ya bayar na ka'ida ta harshen manzansa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke ƙasa domin wanda yake sama ya ji kanku ya ji tausayin ku. To ku ba ku ji tausayin wannan ba, ballantana wancan ya ji tausayin ku. Ma'ana idan ba ku ji tausayin sa ba, shi ma ba zai ji tausayin ku ba. Dan irhamu fi'il al-amr ne, kaga talab ne, yarhamkum man fi sama jawabu talab ne. In kun yi wannan zai muku wancan, in kuka ki yin wannan shi ma ba zai muku wancan ba. To saboda haka ya kamata mutum ya sauka. Duk wanda ya san ya tashi gero, yanzu kaga an zo dai 27 ga wata, in ma me kai kayi, bayan Allah dai sun yi azumin su kuma insha Allah Allah ya karɓa. Ya rage naka kai kuma magani ka tafi lahira da kuɗin. Ka tashi gero, ka tashi sukari, ka tashi komai, ka tashi gishiri, ka tashi magi, komai ma sai ka tashi shi. Ai ya kamata mu ji tsoron Allah. Lokacin da ya riga ya wuce, kuma dai ƙarshen tika tika shine tik. Ka tara dukiyar kuma dole kuma watan wata rana ɗauke ka aje a binne ka, shikenan an saka ma ƙasa abinta, wanda an ka cira jikinta, an ka raya birbishinta, da yana homar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Shikenan ka riga ka gama. Bayan Allah ba za su yi maka addu'a ta gari ba dan baka ji tausayin su ba. Da haka kar mu yadda duniya ta ruɗe mu, san dukiya ya ruɗe mu, ya makantar da mu, ya bebantar da mu, ya kurmantar da mu. Kowa na son dukiya amma ya so ta hanyar halal. Kowa na son dukiya amma ya so ta hanyar da Allah ya tsara. Ba san dukiya irin na 'yan mulkin mallaka ba, ba san dukiya irin na 'yan jari hujja ba, wanda kullum su kaɗai suka sani, daga su sai kawunan su, ba sa jin tausayin bayan Allah. Wannan kuskure ne. Haka kuma san dawaki yakan zama abin yabo, yakan zama laifi. Yaushe ne san dawaki ke zama abin yabo? Ga mutumin da ya sai ɗaurarrun dawaki don saboda ko ta kwana na jihadin musulunci. Wannan a kowace rana ma lada ake bashi saboda kiwata dokin da yake yi. Dan Ubangiji ta'ala ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kaga ya ce ribatul khayl, daularrun dawaki, wannan a kowane yini lada ake baiwa mutum. Kishiyar haka wanda ya sai ɗaurarrun dawaki lil fakhari wal khuyala, dan alfahari dan takama, a ce shi yafi yawan dawaki, in ma shi sarki ne na gargajiya, ko wani hakimi ne, ko wani lawani ne, ko wani attajiri ne da ya bunƙasa, yana son shi ma sai ya tara dawakai din a gidansa. Kuma ya kasance yin hakan kawai dan yayi alfahari da wannan shine manufarsa. To a kowace rana dokin ya kwana yin zunubi yake taruwa a gidanka. Yadda wancan kullun lada, wannan kuma kullun zunubi. Alkhairul musawwamatu din kenan. Wal an'ami wal harth. Haka mallakar shanu da raƙuma da tumaki da awaki ba laifi ba ne, amma abin da yake laifi a mallake su ba a fitar da haƙƙin Allah ba, ba a ji tausayin bayin Allah ba, ba a fitar da zakka ba. Haka kuma amfanin gona mallakar sa ba laifi ba ne ba. Hasali ma cikin abubuwa da ake a samu lada akwai noma, dan ba a taɓewa cikin harkar noma, tunda manzon Allah ya nuna dukkan wanda ya shuka wata shuka ko ya dasa wani dashe, ba abin da zai ci daga wannan shukar mutum Aljan, ƙwaro, tsuntsu, dabba, face sai ya zanto kamar sadaka ce mutum ya gabatar shi da hannunsa. Ma'ana mutum yayi da kyakkyawan niyya shine abin da ake buƙata. Da noma da kiwo al'amura ne masu albarka, kuma su ne suke haɓaka tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Duk ƙasa komin kuɗinta in dai ba ta iya noma abin da za ta ci sai ta nemo daga waje, har yanzu sunanta talakar ƙasa. Amma duk talaucin ƙasa in dai za ta iya noma kashi 70 zuwa 80 na abin da za ta ci, to wannan ƙasa sunanta mawadaciyar ƙasa. Da haka ashe noma ba kuskure ba ne ba, amma mutum yayi noma ya ki fitar da haƙƙin Allah a ciki shine abin da yake kuskure. Allah ce wallahu indahu husnul ma'ab, a wurin Allah ne kyakkyawar makoma take. Sai Allah ce
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين والمستغفرين بالأسحار.
Ubangiji ce kul ka ce da su a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin ba zan ba ku labari ba dangane da abin da yafi wanda ya wuce baya alkhairi? Zalikum ishara ne zuwa ga almazkur, ababan da aka ambata na ash-shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Ba zan ba ku labarin abin da yafi wancan ba, abin da yafi mata, abin da yafi ƴaƴa, abin da yafi dukiya, abin da yafi komai da muka ambata baya din can. Idan kuna son ku san abin da yafi wannan, lillazina taqaw, zai tabbata ga dukkan waɗanda suka ji tsoron ubangijin su inda rabbihim, a wurin Allah din, zai tabbata gare su jannatun, aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki ba mutuwa ba tsufa, wa azwajun mutahhara, kuma Allah zai arzuta su da mataye tsarkaka bisa ga tsarki irin wanda muka bayyana lokacin da muke cikin suratul baqara a farko farkonta, wa ridwanun min Allah, kuma za su dace da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ganin abin da bayinsa suke ciki, kuma yana musu kididdigar maganganunsu da ayyukansu dan ai musu hisabi akai ranar tashin kiyama. Allazina yaquluna rabbana, su ne waɗanda suke cewa rabbana ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle mu mun yi imani, da haka faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu mana, wa qina azaban nar, kuma ka tsamar da mu azabar wuta. Wannan yana daga cikin siffa ta waɗannan bayi na gari, faɗin haka. Sannan sai Allah ya sake siffanta su da ɗan siffofin, ya ce as-sabirina, su ne masu haƙuri, haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sabo, haƙuri kan jarraba da Allah ke jarrabar mutum da waɗansu matsaloli na rayuwa. Wato kaga haƙuri kashi uku kenan. Dan sai in mutum yayi haƙuri ne zai iya wa Allah da'a cikin abin da ya wajabta masa, sai kuma in yayi haƙuri ne zai iya haƙura da aikin sabo, tunda galibi aikin sabo abin da zuciya take so, ayyuka na da'a da dangin wajibai abin da zuciya ba ta so. To sai mutum ya lallashi zuciyarsa ta yi abin da ya kamata, sannan kuma sai ya ba ta haƙuri, sannan ta daina son abin da yake saban Ubangiji ne. As-sabirina kenan. Was-sadiqina, masu gaskiya a cikin maganganunsu da ayyukansu, ba su yarda su yi ƙarya ba. Wal qanitina, ko masu da'a ga Allah ta'ala. Lafazin alqunut yana nufin da'a, sannan lafazin alqunut yana zuwa da ma'anar yin shiru, wato ba tare da yin magana ba, kamar yadda muka fassara a baya. Wal munfiqina, Su ne ko masu ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, ciyarwa ta wajibi kamar zakka ko ciyarwa ta iyali, duk wannan wajibai ne mutum ya ciyar da dukiyarsa ga iyalinsa dan bukatunsu na ci da sha da sutura, ko iyayensa waɗanda suka gajiya, ko danginsa wanda ba su da mai masu sai shi ɗin kuma yana da halin yi, dukkan su wannan ciyarwa ce ta wajibi, shine almunfiqin. Wal mustaghfirina bil ashar, kuma masu yin istighfari bil ashar lokacin sahur, domin al ashar jam'i ne na as-saharu, an gane ko? Illa ala lutun najjaynahum bi sahar ni'matan min indina kazalika najzi man shakar. Jam'in sa sai zanto ashar, wato na jiya da na yau da na shekaran jiya, kaga ya zama ashar kenan, wato shine lokacin da alfajir yake to kenan. Wato bayan mutum yayi qiyamul laili tun daga ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 3:30 ko zuwa ƙarfe 4, to irin 4:30 daidai lokacin da ana sa ran daga minti 10 ko 15 masu zuwa wato alfajir zai keto, to sai mutum ya yawaita istighfari a wannan lokacin, lokaci ne na istighfari, shine wal mustaghfirina bil ashari, da masu yin wato ainihin istighfari a daidai lokacin sahur ko kuma daidai lokacin da alfajir ke ketowa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna, Ubangiji ta'ala zai ce da yan aljanna a ranar tashin kiyama, ya ahli aljanna, ya ku yan aljanna, fa yaquluna labbaika wa sa'daik, sai su ce mun ansa maka ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, hal raditum, shin kun gamsu, kun yadda da abin da na baku na gidan aljanna da gidan karamci? Fa yaquluna, sai su ce, wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Mai zai hana mu yarda, gashi ko ka riga ka ba mu abin da baka taɓa baiwa kowa ba cikin halittunka. Fa yaqulu, sai Allah ce, ana u'tikum afdala min zalika, zan baku abin da yafi aljanna daɗi idan kuna so. Qalu, sai su ce, ya rabbi, wa ayyu shay'in afdalu min zalik, menene abin da yafi aljanna daɗi yafi ta karamci? Fa yaqul, sai Ubangiji ta'ala ce, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada, zan saukar muku da yarda ta, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To wannan yardar shine wa ridwanu minallahi. Ai kaga sai da aka ambaci aljanna sai aka kawo shi wa azwajun mutahharatun, sai aka ce wa ridwanun minallahi. Doriya ne akan shiga aljanna mutum ya dace da ridwanun minallahi. Ko ka ce Ridwan bi kasrir ra ko Ridwan bi dhammir ra, duk kirawoyi guda biyu ne kuma luga ne guda biyu a cikin larabci. Sai Allah ce
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ubangiji ce shahidallahu, Allah ya shaida. Shahida bi ma'ana bayyana, ya bayyanar. Annahu la ilaha illahu, cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din. Wal mala'ikatu, haka mala'iku ma sun shaida. Wa ulul ilmi, haka ma'abota ilmi ma sun shaida. Wato lafazin wal mala'ika abin nufi wal mala'ikatu ma shahidu Allah ilaha illallah kenan. Ha kuma ulul ilmi ma shahidu Allah ilaha illallah. Amma ba sai an maimaita ba tun da kalmar shahida ta riga ta gabata a baya. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya shaida cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Mala'iku ma sun tabbatar masa da wannan, sannan ma'abota ilmi ma sun shaidar masa da wannan. Ibn Kasir ke cewa a cikin wannan akwai khususiyya da Allah bai wa ma'abota ilimi. Ma'ana kamar su ne kalmar shahada su ta yi daidai. Sauran mutane wanda ba sa cikin ma'abota ilimi, to kalmar shahada su dai ana cikin kokonto, ko ta yi ko ba ta yi ba, wallahu a'lam kenan. Domin Allah ce wa ulul ilmi, sai kawai dakata a nan gurin, bai ce ba kuma da sauran da sauran da sauran sun shaida ba su shaida ba a sani ba. Qa'iman bil qist, Ubangiji ta'ala a tsaye yake wajen adalci, wato wajen zartar da adalci a tsakankanin bayinsa. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din shi kadai, shine kuma al aziz mabuwayi, sannan kuma al Hakim mai hikima cikin dukkan abubuwan da yake zartaswa. Wato a nan gurin an maimaita la ilaha illa huwa sau biyu. Na farko shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, na biyu ƙarshe la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Shine malamai suka ce na farko shaidawa da Allah yayi ne da mala'iku da ma'abota ilimi. To tunda sun riga sun shaida, Duk da cewa tunda Allah ya fara gabatar da shaidarsa.